Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro kashi na 11. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Suna haka a tsaye Abba ya ce, za ki fito ne daga ke har Nazi'a za ku ci ubanku sai kun bar min gida, ɓarayin banza ɓarayin wofi. Abin na kwariya kai ga kusa ce ɗan zakara guda. Safiya ta fashi da kukan munafunci. Abba jiki na rawa ya zaro 2,000 ya ce ungwa maza a siyo katon zakara da ya fi na jiya girma. Na jiya 1,500 na siyo shi, yau a siyi na 2,000. Share hawayenki. Hajiya Binta kamar ita aka bawa sai murna take yi saboda an shanye ta. Alex kuwa cewa ya yi ki sai ki san yanda za ki yi da ni, fresh zan yi. Nabila ta ce don Allah ka rufa min asiri, yanzu za su tafi wajen maulidi sai ka tafi gidanka. Suna zaune a ɗaki kowa ya yi shiru banda Nabila wacce ke gyaran kayan sawarsu tana gyara akwatinsu ita da Nazi'a. Alex yana kallon ta karaf ya hango breziya har kala huɗu, ‘yan cikul-cikul da su ba su da girma. Hannu ya sa ya fusko ɗaya wata black ya shiga ƙare musu kallo ya ce ‘yar wannan kike sawa. Carab Nazi'a ta karɓe zancen ta ce Ankul ta yi mata kaɗan ba ta saka su yanzu. Alex ya ce okay, dama ke naki kamar ramin tandar waina suke, amma na raina ki dole ki saka dole ki kasa samun masoyi tab, Allah ya kiyaye. Wa zai aure ki gaba ɗaya ai sai low class. Nabila da akwai ‘yar kunyarta amma tun da ta ji Alex ya kushe ta ta ji haushi ta ce to ina ruwanka kai ina in ba shi shige ba ma ka ce ba mutum ba ne, amma sai ka fara damun mutane, ko kai ne zan aura wanda ya aura Allah ma ya sa ya ji Allah ya sa ma dai na san ya fi ka, to ina ruwanka tun da ba mutum ba ne kai. Alex ya kalle ta sama da ƙasa irin kallon raini ya ce, ni buɗe min ƙofa na fita. Nazi'a ta ce Allah idan Abba ya ganka kawai ka mutu, ya fiye maka gwara ma ka zauna su fita. Dole ya zauna yana jira. Nabila tana gyare gyaranta har Safiya ta gama girkinta. Ta ce Hajiya Binta ce ke ce ƙarama, sa hijabi ki ɗauki abinci mu je. Kamar ‘yarta Hajiya Binta ta ce ban yi wanka ba. Tsawa Safiya ta buga mata wa za ki yi wanka abin da Hashimu ma san bai taɓa saduwa da ke ba. Dalla ɗauki mu tafi. Hajiya Binta ta sa hijabi aka ta ɗauka suka tafi. Safiya ta sha gayunta ita kuma Binta kamar wata 'yar aiki. Suna tafiya Nabila ta ce Naziya ɗauki jakar kayan nan mu bi Alex idan Abba ya huce sai mu dawo. Amma yau akwai drama matuƙar muna gidan nan. Ɗakinta ta wuce suka fito har Alex shaddarsa duk ta yamutse. Nazi'a ta ce Abba yana ƙofar gida anti. Nabila ta ce kar ki damu zan ji da shi. Abba yana siyar da kayan miya a ƙofar gida sai ya ga Nabila da Nazi'a sun fito da kaya a bayansu. Alex ne yake tafiya cikin izza da takama zumbur Abba ya miƙe ya saki salati ya ce me zan gani Nabila? Nabila ta ce menene Abba? Alex ƙaton gardi a gidana da alama a ciki ya kwana. Nabila ta fara dube-dube tana tambaya Abba ina Alex ɗin? Abba ba kowa daga ni sai Nazi'a. Abba ya jawo rigar Alex ya ce wannan ubanki ne, ni gaskiya Abba ban ga kowa ba. Gamo kai aljani ne ya maka a siffar Alex amma ni ban ga kowa ba. Alex bai yi magana ba sai kallon Abba da ya yi yana wani sakin arnan murmushi. Abba ya sakwato yana wannan mutum ne wallahi ga zahiri na gani kake raina min hankali. Nabila ta ce Abba mu je gidan malam babu lafiya kayi gamu. Huzaifa abokin Nabila Abba ya hango ya kwala masa kira.
Huzaifa ya ƙaraso da sauri. Abba ya ce, "Taya ni gani Huzaifa, kana ganin Alex yaron nan da ya ce shi ba mutum ba ne. Nabila ta ce min ba kowa za ta raina min hankali." Huzaifa fuskar Alex ya leƙa ya kalle shi sosai, amma abokin Nabila ne ya san halinta. Sai ya ce, "Gaskiya Abba ban ga kowa ba, ni ma daga Nabila sai Nazi'a. Tabbas gamo kai ko idonka ne yake maka gizo." Abba sai ya tsorata ya shiru ya zauna a firgice. Nabila suka tafi abinsu Abba yana kallo har Alex suka shiga Nafef, amma an ce ba mutum ba ne kuma haka ya yarda bayan da ya iya. Gidan Alex suka shiga, a nan suka yi wanka da komai. Nabila ta shirya Nazi'a cikin ƙananan kaya, jeans, skirt black da yar t-shirt pink color. Gashinta ta gyara mata, ta dawo kamar yaran masu kuɗi. Ba ƙarya Nabila tana kashewa Nazi'a kuɗi. Ita kuwa Nabila kwancen wani material ta saka fitted gown. Kayan sun ɗan koɗe amma ta yi kyau. Ɗinkin dai da ita kamar a jikinta aka ɗinka. Siririn mayafi ta yafa kalar material wato dark green. Nabila gurguje ta gyara gidan Alex. Yana ta baccinsa har ta gama bed ɗinsa ne kawai bata gyara ba. Kicin ta shiga ta soya musu dankalin Turawa tare da kwai sai haɗin kauri da ta musu. Duk da Alex ba komai yake ci ba, duk abincin mutane ya siya ya jibge a sto, kowa abin da yake so yake dafawa. Suna falo suna ta kallo sun ci sun ƙoshi har rana ta yi suka yi sallah azahar. Nabila ta yi musu girki suka ƙoshi har lokacin Alex shiru. Miƙewa Nabila ta yi ta masa irin girkin sa ta rufe komai a kicin. Suna zaune wayar Nabila ta ƙara tana dubawa ta ga Ladi mai kiɗan ƙwarya. Ɗagawa ta yi Ladi ta ce, "Kina ina? Ki taho yau akwai harka. Muna gidan ɗan majalisar tarayya za mu yi musu kiɗa. Yana aurar da 'yarsu. Yau ranar mu ce tashar ruwan kuɗi." Nabila ta ce, "Gani nan, turo min adres ɗin." Ƙamshi ne na musamman ya daki hancin su Nabila da sauri ta kalli inda ƙamshin ke fitowa, ba kowa ba ne face Alex. Ya sha ƙananan kaya yau ba ƙaramin kyau ya ba gaskiya. Alex ba ƙarya na daban ne. Nazi'a ya kalla ta yi kyau, dukan ta yayi tare da ɗaukan ta yayi tare da ɗaura ta a wuyan shi yana dariya ya ce, "Kin yi kyau baby." Nabila ta kalla masa rara ita bai yabe ta ba. Ganin tana fushi sai ya ajiye Nazi'a da hannu ɗaya ya figi Nabila tare da ɗaga ta sama da hannu ɗaya. Ya sake ta da ƙarfi ta faɗa saman kujera. Nazi'a ta dinga dariya ita da Alex yana cewa, "Gashi nan ke ma na ɗauke ki." Murmushi Nabila ta yi tare da miƙewa ta ce, "Ga Nazi'a nan zan je aiki." "Wani aiki kuma?" "Kiɗan ƙwarya za ta je," cewar Nazi'a. Alex ya ce, "Wannan irin na tsofaffin banzan nan da ke kaɗawa?" Nazi'a ta ce, "Ai kuma yanzu ba a fiye yi ba. DJ ne ke tashi." Alex ya taɓa baki ya ce, "To mu je mu kai ki gidan daga nan na ga irin kiɗan naki. Gidan mutane za ka shiga ka ja min masifa salon ka ce sai an baka zakara ka ci, ni wallahi gwara ka yi zaman ka ba dama a zauna lafiya sai ka ce za ka ci ɗan zakara. Ba zan iya da rayuwarka ba. Ka biya ni salari ka zo kana fanshe kuɗinka a kan zakara. Allah sai mun je," cewar Alex ya ɗauki ki suka fita gaba ɗaya. Su Zina ne suke shigowa gidan da sauri Nabila ta koma ta kule ko ina a gidan ta dawo gabansu ta ce, "Yau ba harka, idan kun yi zuciya ku siye gidanku na baɗala nan babu hanya." Zina ta kalli Alex tana son Alex a duniya. Ta ce, "Ba muke Alex, ai gidan ba nata ba ne." Alex ya ce, "Wannan maganar ku ce ta mutane, ni ba mutum ba ina zan shiga cikin matsalar ku?" Gwalo Nabila ta yi musu suka shiga mota. Nabila har da zama a wajen tuƙi ita ta yi direbin ɗin. Yau kansu Zina ma da motar suka watse da gudu kamar za ta buge su. Ta wuce suka tafi dole suka bar gidan su ma.
Su Nabila kuwa tana waya da Ladi tana gwada musu gidan har suka isa can gidan ya haɗu ba ƙarya. 'Yan mata ne na gani na faɗa zuƙa-zuƙa masu kyau da aji sun ci gayu na ƙarshe ana ta iya yi ana ɗaga manyan wayoyi. DJ ya gama kiɗansa sun tafi yanzu fili na su Nabila ne a ƙofar gida. An kafa rumfuna maza angwaye suna zaune haka mata da 'yan mata wai kamu ake yi. Sai da aka yi wasa kala huɗu su Nabila ne cikon na biyar saboda kuɗi. Gashi fati sai da aka yi kala uku haɗaɗɗu. Su Ladi an tsege ɗauri da speakers ga kayan kiɗa da sauran tsofaffin mata. Nabila ita ce mai tsince kuɗi. Alex ya sa aka saita mota daidai inda zai iya kallar duk abin da ake yi. Shi da Nazi'a fitowa suka yi suka tsaya a cikin mota tana riƙe a hannun shi. 'Yan mata suna ta fakin motoci burjik iya kallon ka. Motoci ne a wajen wasu sun kawo wasu sun kawo kansu wasu biki wasu kuma gayyar soɗi. Biki ya yi daɗi sosai. Alex yana ta kallon 'yan mata yana jin dama shi mutum ne musamman idan ya ga yadda suke rawa suna kaɗa ƙugu ya ji hankalinsa ya tashi har wani lumshe ido yake yi. Tunda ya tsaya ake kallonsa ya haske ƙofar gidan bikin saboda wasu sun yi zaton ma Balarabe ne sai kallonsa 'yan mata suke ana ta haɗiyar yawu sai wucewa suke ta yi ta gaban shi suna tako ko Allah zai sa wata ta yi dace ya kyasa. Wata kyakkyawa ce 'yar budurwa ga ƙugu da mai jikin ɗama a jikinta an sha ƙarin gashi ta ci make-up ta yi kyau ba ƙarya kana ganin ta kaga 'yar wani mai kuɗin. Gaban Alex ta tsaya tare da miƙa masa waya ta ce, "Don Allah malam ɗauke ni a hoto." Alex ya kalle ta sama da ƙasa kallonsa na raini wanda sai da ta raina kanta. Alex kam ya ga akwai hips ba ƙarya. Ya jinjina kai ya ce, "Kin yi rashin sa'a. Ni ba mutum ba ne ko mutum ne ba zan taɓa ɗaukan wata hoto ba sai wacce nake so." Abin mamaki bai ƙarewa. In ban da halinku na mutum ke ce fa ga kinan kin san kanki amma to ki ɗauki hoto ki mai da shi. Budurwar ta yi murmushinta mai kyau lokacin Nabila tana fili ta hango Alex da wata yana ta magana tana murmushi. Speakers ta karɓa da ƙarfi ta yi magana sai ji aka yi an ce ‘yan mata masu ganin wasu ganin mazan wasu su kyasa ai hattara ku dawo rawar ku ta rawa liki ya fiye muku mutunci ba za ku samu nasara ba. Gwamnati ta hana auren mata biyu saboda yawan haihuwa. Ƙasa ta cika dam babu wajen ƙara yaro kowace ta sanya za ta yi da mahaifarta. Dariya ce kawai ke tashi a wajen angwaye da amare an yi zaton Nabila kawai don a yi dariya ta faɗa. Budurwar da ke gaban Alex ta fashe da dariya ita ma tare da juyowa tana kallon Nabila da ke maganar. Nabila ma ta kalle ta ta sake cewa ke da ganin ɗan bature sai ki manne to ba mutum ba ne ki saka kanki lafiya ba za ki burge shi ba ke da maza ba ku da bambanci a wajensa. Gaba ɗaya budurwar kunya ta kama ta Nabila ta tona mata asiri har kanta ana kallon ta sumsum ta silale ta shige gidansa amarya. Ladi ce ta fara kiɗa kafin amarya ta fito. Nabila ki ɗan yi rawa kafin su zo. Nabila kunya take ji Alex yana kallon ta za ta yi rawa. A ranta ta ce mutumin da ya ce shi ba mutum ba ne munafiki rawa ta zan yi. Ba zan yi wani zo ya hana ni sakewa ba. Kamar wasa Alex ya buɗe motarsa ya ɗauko sababbin kuɗi. Duk 'yan dubu-dubu yau zai nuna Nabila ya san me mutane suke yi. Ƙawayen amarya sai kallon Nabila suke a banza irin talakawa wai ba zai saurare ta. Har tausayinta suke ji talauci ya sa tana ƙarama ba ilimi sai kiɗan ƙwarya take bin mata. Nabila kasa rawar ta yi. Ladi ta san Nabila ba ta rawa sai ta ga dama take yi kaɗan yanzu ma kamar ba za ta yi ba sai ɗan murguɗe take kowa ya gani ya san ta ƙware duk da ba da yawa ta yi ba.
Alex ba wanda ya san shi, an yi zaton ma cikin abokan ango yake. Kowa kallonsa yake yi saboda kalarsa daban, kowa saboda ya gaji da haɗuwa. 'Yan mata sai zare idanu suke sun gan shi riƙe da hannun Nazi'a ya nufo filin. 'Yan dubu-dubu ya fara liƙa Nabila wacce ke tsaye ƙiƙam. Kunya ta sa ta kasa komai. Mutane sun ga ruwan naira, kowa ya ga Alex ya ga mai kuɗi. A hankali ya ce, mu je gida, wannan ba sana'a ba ce ta kirki. Ga mata nan masu aji suna kallon ki a banza. Nabila ta ce, ina ruwanka, kuɗi na zan samu. Alex ya ce, wallahi sai kin tafi gida. Sai ka zo ka ja ni na tafi, Nabila ta furta ta rashin kunya. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya karasa inda Lati take, ya miƙa mata kuɗaɗe masu yawa ya ce, kar ki sake kiran wannan yarinyar. Wannan sana'ar taku ta fi ƙarfinta. Ladi ta ga kuɗi ta ce, an gama yaro. Hannun Nabila ya ja ta tirje za ta yi kuka. Mutane suna kallo suna mamaki. Ganin ta ƙi yarda Alex ya ce, ku taimaka min jama'a, ƙanwata ce. Taɓin ƙwaƙwalwa ne ya same ta. Sati guda kenan da ɓacewarta muna ta neman ta. Ai kuwa mutane suka taho yiwu za a kama Nabila. Wasu dattijan mata suna Allah sarki, Allah ya baki lafiya. Suka damƙi Nabila tare da jefa ta a bayan motar Alex. Ya sa Lok Alex da Nazi'a suna gaba ya ja mota suka bar wajen. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake ce muku bisalam, kwana lafiya.